Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ƙwarƙwara ita ma matar sarki ce, na marubuciya Riyal Mai Dambu, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Riyal Mai Dambu TV, wanda ni Maman Halim nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Yarima yake cewa da Umma Rumana kada a bar 'yar mara lafiyar nan ta dame ta. Inda kuma ta ce ki bar kuka, ki je ki mata addu'a kin ji. Ta gyaɗa kai sannan ta juya ta bar ɗakin. Shiga zauren Umma Fulani ya samu jakadiya ta yi tsamo-tsamo kamar wacce aka zuba mata ruwa. Wani kallo ya bi ta da shi wanda ya sa ta miƙewa za ta bar zauren. Cikin muryar shi mai sanyi ya ce dawo. Yanda ya magana ita kanta Fulani sai da ta kalle shi balle jakadiya. Tuba nake ɗan sarki jikan sarki, na tuba saraki, ba zan kuma ba, a yafe min laifina. Bai kalle ta bai nuna mata hanyar fita, da sauri ta fita har tana tuntuɓe. Zama ya bai ce komai ba, ita ma Fulanin bata ce mishi ci kanka ba. Sai da ya miƙe zai fita ta ce Yarima, yawan shekaru ba shine wayo ba. Ita Fulani tana nufi me yasa zai yi abu bai sanar da ita ba. Dawowa ya zauna cikin damuwa sannan ya gyaɗa mata kai ya ce afuwa umma na, ba zan kuma ba insha Allah. Bata kuma kallon shi ba, ka fi kowa sanin guntun goro ya fi ƙaton dutse. Sannan ta yaya za ka danganta al'amarin ga wata ba ni ba? Shiru ya yi cikin jin haushi amma dole ya yi haƙuri don ya san wannan aikin jakadiya ce. Shigowar jakadiya ta zube a gaban shi tare da cewa takawarka lafiya, ga Aswad a waje yana jiran ka. Kallon umman shi ya sannan ya ce Allah ya huci zuciyarki, ba za a kuma abin da zai fusata ki ba. Umma umma, amma kuma kana danganta wata da umma. Ni dai ni ce mahaifiyarka, babu wata bayana. Tuba nake, Allah ya huci zuciyarki. Fita yana kuma jin dole ya taka wa jakadiya burki don ya gama fahimtar. Yana isa gurin Aswad ya kura mishi ido. Akwai matsala don matar fa kamar ta rasu. Ita ma Yarima tana can, ita ma yarinyar tana can cikin wani hali. Ta rasu ne ko kamar ta rasu? Mu je dai mu gani. Suna zuwa likitan na fitowa shi da abokinsa. Ku yi haƙuri, matar ta rasu. Wata gigitacciyar ƙara Jannat ta saki tare da nufar ɗakin ta faɗa kan gawar mahaifiyarta. Me yasa, wace ce ni, me yasa baki gaya min komai ba? Shiga wasu mata suka yi aka fito da ni sannan suka kai ni ɗakin matar nan. Kuka nake yi na jijiri ya kwashe ni a gurin. Bayan wasu lokuta na farka ina kallon ɗakin a hankali abin da ya faru ya shiga damu. Miƙewa ne na zauna kamar wacce aka tsikara da allura na fito daga ɗakin. Kowa sha'anin gaban shi yake. Raɓewa a bango ne na nufi ɗakin matar da aka saka innata. Na buɗe zan sa kai na ji an ce dole na dakatar da Rumana, sannan shi ma Yarima dole na san abin yi a kan shi. Tura kaina ne na ce ina innata take. Kallo na ce sannan ta ce ta je lahira. Ta je lahira koyar sallama. Maza fice mun a ɗaki. Da sauri na fita kallon jakadiya ta yi sannan ta ce jakadiya, ya zaki yi da wannan yarinyar? Wace yarinya kenan? Wannan da ta shigo mana. Kin ga abin da na samu a tsummokaran uwar, sannan wannan hatimin. Karɓa ta yi tana juyawa sannan ta duba cikin tsummokaran ta samu wani abu da suka danganci Janna, amma don baƙar mugunta suka kasafta kayan a tsakaninsu. Komawa ɗaki ne na zauna tare da fashewa da kuka. Ina cikin kuka matar nan ta shigo. Gani ta ina kuka ta ce subhanallahi. Kuka kuma? Kin yi sallah ne? Girgiza kai ne cikin shekar kuka na ce ban yi ba. Tashi maza ki yi, ga buta nan. Banɗaki na can gefe. Haka na fito daga ɗakin na yi ta kallon yadda suke rayuwarsu. A hankali na wuce na kama ruwa sannan na fito. Abinci ya gama ba wa abban shi sannan ya kalli Jamal cikin da damuwa. Ya ce Jamal, ɗago kanshi yana kallon abban nashi sannan ya maida kanshi ƙasa. Akwai matsala ko? Sannan baka gaya min abin da Magaji ya ce maka ba. Gyara zama ya yi sannan ya ce Abba, abin da ya ce min gaskiya ba zan iya ba. Abba, ni bana son sha'anin mulki da abin da yake ciki. Bana son rayuwar da ba tawa ba. Ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Dama ya san hakan zai faru don tun tashin Jamal bai damu da sha'anin mulki ba. Gwara Jamala ita kan tana son mulki da abin da yake ciki. Ita ba don mace ce ba da babu abin da zai hana ta zuwa hawan sallah, wato ita ma ta hau doki. Abin da ya sani dole Jamal ya zama sarki.
Shikenan, tunda baka son mulki, idan na yi lissafi daidai shekarunka 25, kuma iya kwalejin gwamnatin kimiyya da fasaha da ke Katsina kai, ko ɗan digirin nan babu. Iya rayuwarka kana yin ta ne saboda ni. Zan baka saƙo zuwa ga mataimakin shugaban Jami'ar Ahmadu Bello. Ka je kai ma samun ilimin da zaka ƙwaci kanka a hannun jama'a. Abba, idan na tafi waye zai kula da kai? Dan Allah ka bar maganar tafiya ko ina, ni ina nan. Ya maganar kamar zai saka kuka. Kai ko kunya baka ji? Jamala ta gama jami'ar ta, yanzu tana bautar ƙasa. Kai kana nan a gida kuma ka ce baka son mulki. Shikenan Abbana, amma akwai wani nauyin da na ɗauka kuma zan tafi na barta. Kallon shi yayi sannan ya ce, wace ce ita? Nan ya zauna ya bashi labarin ta, sannan ya ce, Abbana, mahaifiyarta ta rasu, ban san me zan iya yi mata ba, kuma ina tunanin yarinyar bata san daga inda suka fito ba. Murmushi mai martaba ya yi sannan ya ce, wato tsuguna bata ƙare ba, an sayar da kare an sayi mage. Kenan saboda ita za ka haƙura da tafiyar kenan. Ko ba haka ba ne? Ya kalli Jamal ɗin. Ɗago kai ya yi sannan ya sunkuyar da kanshi. Kafin ya ce, Allah ya huci zuciyarka, tuba nake. Ni mai biyayya ne ga dukkan abin da ka ce. Mai martaba, da kai da kaya duk mallakar wuya ne. Murmushi ya sannan ya ce, Allah ya maka albarka, ka shirya tafiya Zaria. Gyaɗa kai ya sannan ya yunkura zai miƙe, mai martaba ya ce mishi, baka gaya min me zaka karanta ba. Ƙaramin murmushi ya sannan ya ce, Abba na, duk abin da ka ga ya dace da ni ka ce na karanta zan karanta. Dan cikin 'ya'yan shi babu kamar Jamal, duk da su 10 ne shine na 10, amma ya fi su haƙuri da nutsuwa, uwa uba tausayi da kamala. Sai abin da yake ɗaure mishi kai ba komai ba ne sai rashin son mulkin Jamal. Abin yana matuƙar damun shi. A wani lokacin kuma idan yayi abu sai ya ga kamar Rumana ce, musamman ƙwayar idon shi, farar fatar jikin shi da maganar shi da mu'amalar shi da kowa. Sam bai ɗauki izza ya ɗora a kan shi ba. Nan babbar 'yar shi Rukayya tana matuƙar adawa da Jamal. Shikenan, na zaɓa maka kimiyyar siyasa, ya faɗa yana kallon shi. Godiya nake da zaɓinka, Allah ya ƙara maka nisan kwana ya kuma baka lafiya. Ina godiya akan hakan da kuma kasancewarka mahaifina. Na barka lafiya. Allah ya maka albarka. Bayan fitar shi ya juya tare da ɗaukan diary ɗin shi ya fara rubutu. Masarautar Daura an kafa ta ne tun shekara ta 200. Tun kafin shigowar Bayajidda, don haka masarautar ta ci gaba da mulki har zuwa lokacin Daurama ita ce mace ta farko da ta mulki yankin Daura da wasu sassansu. Har wucewar ƙarni na 10 har zuwa ƙarni na 1720, lokacin zuwan Usmaniya, wato Usman ɗan Fodiyo, ya samu ratsa mulkin shi har cikin masarautar, har dai Turawan mulkin mallaka suka shigo yankin. Ku yi haƙuri ban yi zurfin bincike ba, ga dai abin da na samu har zuwa lokacin da aka samu Hausa bakwai tare da Banza bakwai. Fulani sun amshi mulkin masarautar inda aka samu auratayya tsakaninsu da wasu sarakunan Hausawa. A hankali zamani ya ci gaba da juyawa har sarautar ta faɗa kan Sarki Aminullahi, mahaifin Sarki Jalaluddin. Sarki Aminullahi shi ma ɗa ne namiji a cikin mata tara a ɗakinsu, sannan yana da ‘yan uwa wanda suke ‘yan uba, maza da mata. Kasancewar yana da yayu manyan maza, Umar da Abdulhakim, sannan ƙannen shi maza da mata. A lokacin mahaifiyarsu Umar ita ce da gidan, kuma take baza mulkinta son ranta. Mulki ya sa Abdulhakim da Umar ƙin tsayawa su yi karatu, don haka lokacin da aka zo ɗiban yara za a tura su karatu, sai aka haɗa da Aminullah zuwa Ingila domin ya yi karatu, don su yi karatun firamare a ƙasar. Don sun yi karatun firamare a ƙasan bishiya, kuma yana cikin ɗalibai masu hazaƙa. Da ke uwarsu ba ta da iko a gidan, haka ta zuba ido aka fitar da shi daga cikin gidan zuwa London. Uwa uba tana kunyar ta yi magana ya zama abin gori. Asali ma ita da yaranta ba su da kima a idanun Sarki Habibullah. Sam baya nuna musu ƙauna don yayar Aminullah ba ta son mijinta. Haka ya ba da aurenta ga ɗan Sarki Zazzau. Haka ya ci gaba da nuna wariya a cikin yaran shi har girma ya cin mishi. Aminullah kuwa baƙin cikin abin da babansu yake nuna musu ya hana shi dawowa ko da ya girma. Karatun shi ko da ya gama karatun shi zama ya fara aiki da university ɗin can. Wani bikin sallah da aka yi, Sarki Habibullah ya faɗo daga bayan dokin shi.
Yana faɗuwa dokin tana take mishi ƙirji a shekarar 1962. Kwanan shi 7 a cikin asibitin Daura wanda Turawa suka gina. Rasuwar Sarki Habibullah ta tilastawa Aminullah dawowa gida, aka yi duk abin da ya dace. Kwanan shi 15 tattara kayan shi zai koma, aka dakatar da shi saboda zaɓar sabon sarki. Aminullah ya je fada ne da niyyar zaɓen Umar, don shi ne ake ganin ya fi dama-dama akan Abdulhakim, sai kuma zaɓen ya koma kan shi. Dole suka haƙura, amma maganar gaskiya Hausawa da ke cewa kare zai mutu da haushin kura shine abin da ya faru. Sai ya zamana ana samun takun tsaka tsakanin shi da 'yan uwan shi, abin da ya haifar da ƙiyayya mai zafi tsakanin su Abdulhakim. Lokacin da aka naɗa shi, an so ya tara mata, ya ce fir bai san da haka ba. Asali ma matar shi ba jinin sarauta ba ce, mahaifinta malami ne, ya zo daga can Sokoto. Da aka dame shi da surutu akan me yasa zai auri 'yar baƙi, abin da ya fito daga bakin shi ya sanyaya musu jiki, dan cewa yayi me zai yi da 'yar attajirai, idan ta zo ba wani abu za ta yi mai ba sai nuna masa ita wata ce, dan babanta wani ne. Idan jinin sarauta ce, burinta ta haifi magajin masarautar. Ba ta da abin da ta sani sai mulki, komai sai an yi mata tsabar son mulki, kuma babu ruwanta da ɗan kowace mace. Ita ɗanta shi zai zama sarki, na kowa ma ba kowa ba ne. Ni kaina na tashi da ƙiyayyen mahaifina. Ya je masarautarsu ya auro mahaifiyata, amma saboda haihuwar 'ya'ya mata ya juya mata baya. Idan 'yar sarkin malamai na aura, tana zuwa za ta fara jin ai za ta yi watsi da al'adun don ta karantar, don ta nan ta yi karatu a wajen iyayenta. Zaman aure za ta yi ba don komai ba sai don ina yaƙinin ba za ta haifa min matsala ba. Dan dole suka ƙyale shi, sai da ya shekaru 12 a mulki ya rasu, dan shi bai tara mata ba. Dan lokacin Jalaluddin ne babban ɗansa, sai Sa'adatu, sai kuma Fatima. Bayan rasuwar Sarki Aminullah, wanda shi ma ya faɗo ne daga kan doki ya take mashi ciki ya mutu. A lokacin aka ba wa Abdulhakim sarauta, sai da ya shekaru 7 shi ma ya faɗo daga kan doki. Dan shi da wuya ya faɗo, kuma har lokacin Jalaluddin bai kai gama makaranta ba sai aka ba wa Umar mulki, kuma kowannensu yana da yara. Shamaki shine babban ɗan Abdulhakim, shi kuma Umar bai da ɗa namiji sai 'ya'ya mata, don haka aka ba shi. Abin da ya razana mutanen Daura ba komai ba ne sai maimaituwar tarihin faɗowa daga kan doki. Ya sanya su suka saka ayar tambaya akan anya masarautar ba su yi wani abu da ya shafi tsafi ba ko kuma wata tsatsuba. Abin da ya ɗaga hankalin duk wani mai ruwa da tsaki a masarautar. Kuma abin mamaki, da aka fara bincike an samu sanyawa hannun mutane da aljanu wanda suke bibiyar duk wani sarki da zai shigo masarautar. Musamman idan ya kasance matar sarkin ta kasance kyakkyawa a cikin masarautar, ko da kuwa ƙwarƙwara ce, to tabbas sarki zai faɗo. Don haka sai wasu daga cikin malamai suka ba wa sabon sarki Jalaluddin shawara kar ya kuskura ya nemi kyakkyawa, ya nemi mace mara yalwar kyau. Sarki Jalaluddin yana da mata huɗu. Fulani Asiya ita ce uwar gida kuma 'yar sarkin Kano, tana da yara shida. Dan tai ta wabi ne, ma'ana tai ta haihuwa suna mutuwa. Sai Fulani Bilkisu 'yar sarkin Kwantagora, tana da 'ya ɗaya, dan da zarar sun haihu na farko dan da zarar da ta haihu na farko bata kuma haihuwa ba. Sai Fulani Adama 'yar Sarkin Gombe, ita ce ma har ta haifi yara biyu. Sai Fulani Furera, tana 'yar cikin masarautar ce, dan ƙanwar wazirinsa ce, tana da 'ya ɗaya. Da ke lokacin idanun shi ya rufe da son ɗa namiji, sai ya nemi ƙari. Yaran Fulani kuwa sai ƙwarƙwarar shi Rumana, wadda duk cikin matan sarki ta fi su kyau. Babu mace kyakkyawa irin Rumana, sai da matan sarki suka haifi mata takwas kafin Fulani ta haifi Jamal da Jamala. Don lokacin da sarki yake son haihuwar ɗa namiji, ga duk matansa mata suke haifa. Na haka ya je ya samu Magaji da matsalar shi. Babbar damuwar sarki gorin da ake mishi na bai samu ɗa namiji ba. Kuma dole idan ya mutu a ba wani daga cikin gidajen nan guda uku, waziri da gidan Galadima ko kuma Shamaki. Kasancewar babu wani ɗa namiji babba a cikin masarautar sai Shamaki, ya sa hankalin Sarki Jalaluddin ya matuƙar tashi.
To masu sauraro, a nan zan dakata a cikin wannan karatu namu mai suna Ƙwarƙwara ma matar sarki ce. Sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.